Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kishinsu, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu, kishinsu ne yake sa su asara. Kishin duniya mata, kishinsu yake sa su asara. Lahira kwata, Allah shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba ni zuwa gun mai gida sai yayyo da can mata abinci faranta masa tilas ne a gun mata. Kishin su ke ja musu ƙasƙanta. Kishin su ke sa su wulaƙanta. Kishin su ke sa su su tozarta. Kishin su, kishin su, yanzu wannan daidai ne. Aikin shirme a kan titi haka ya dace kaɗan da aikin su kan kishin su, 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 kishin su. Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka, ya ce maka aure biyu don kar da ka yi saɓansa, ya ce maka auri uku, ya ƙara mata huɗu, duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka.
Ya aka yi?
Fita zan yi.
A'a, ba inda zaka. Ka san abin da ya sace ba inda zaka? Yanzu jiran ka dama nake yi, yanzu na shirya, ka ganni ai na shirya. So nake yanzu kawai za mu tafi mu je mu ga gidan amarya, gidan yayan kaza ne. Ka kawai kwana 4 da aka yi biki ba wanda ya leƙa. Ban je daga ɗaki ba. Ai ya kamata ko? Yawwa, to ya za a yi to tafiyar?
A bana jin taron wani da ya sai.
To shikenan. To ina in jira ka kenan. To maza je ka dawo. Yawwa.
Wai ke ne yasa bala'i ya ce kullum a cikin gidan nan baki da aiki sai neman bala'i. Na ce an canza.
Na canza. Ni ce uwar gidan. Kuma dole ki so abin da nake so. Idan ya miki ki kalla, idan bai yi miki ba ki koma ɗaki, ki bar min falo in zauna.
Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka, ya ce maka aure biyu don kar da ka yi saɓansa, ya ce maka aure uku.
Hajiya, sannu ku da zuwa.
Na'am, sannu. Yawwa.
Sannu ku Hajiya.
Yawwa, yawwa.
Ya sannu ku Hajiya.
Ah, ya nake jin ana hayaniya haka a cikin gida?
Na ce an canza.
Wallahi Hajiya, wallahi
Me yake faruwa?
Na canza.
Hajiya gidan nan haka yake.
Haka yake.
Kullum tun da Alhaji ya sa maganar neman auren nan
Dole ki so abin da
Eh.
har aka yi amarya ta tare.
Eh.
Wallahi muke cikin masifa da tashin hankali gida inda kika san ana yaƙin basasa haka gidan nan yake.
Shine nace yanzu ina mai gidan yake, yana ciki?
Baya ne ya fita.
Kai, kaga, kai? Ana ta kai ka ji wani irin kai?
To ƙarya kike yi wallahi ba na remote. Idan kin isa ki ɓata in kina da ƙarfi. Ni kika mara? An mare ki ɗin. Ni kika mara? An mare ki. Na buga na ce.
Ni za ki buga Ba ki da mutunci? Iya? Masifa a cikin gidan nan? Kun mai da gida filin yaƙi? Iya? Yanzu saboda Allah da Annabi ku ya tafi neman abin da za ku ci? Kun zauna kuna san masa bala'i da masifa a cikin gida? Iya? Ai yanzu an daina kishi irin wannan banzan kishi na shashanci da kuke yi. Kishin zuci ake yi. Neman abin duniya ake yi. Ba wai ana neman abin da mutum zai zauna ya dinga masifa kuna haɗa jiki kuna bala'i da masifa ba. Miji ya tafi neman muku abincin da za ku ci. Shine wato kuke saka masa da wannan. Yanzu ken bar da shegantaka kika ɗauki aka ɗauki wannan abun kika faskara mata kai, wa gari ya waya. Na ce wa gari ya waya shi ko? Yana can yana neman abin da za ku ci ya sa a bakinsa na salati kuna ja masa bala'i da masifa a cikin gida. Dan ya auro ku ya ajiye ku a cikin gida shikenan kun zama kaddararru. To na sake ganin an sake irin wannan. Baran ke ɗin nan babban banza. Ke ce duk masifa akan ki take. Kishi hauka ne?
Ki haƙuri Hajiya, ba za a sake.
Ka ji min yaran banza yaran wofi? In tashi in zo da fara'ata da lumana ta in zo zan zo ganin ku sai in zo tun daga ƙofar gida nake jin kuna buɗe baki kuna wannan irin masifa duk unguwa ana jin ku ko sai ka ce ku kaɗai ne matan aure?
Haƙuri ba za a ƙara ba insha Allah.
Ina ƙara jin wata ta sake irin wannan kuma duk inda yake in ya dawo ku ce min komai dare ya zo ina son ganin shi. Marasa mutunci kawai. Zan Allah ta san kun zama sai ka ce karnuka. Ni abin da na zo gani na kun hana ni zo in gani. Jaraba.
Zai zo.
Haba, wani irin abu ne wannan? Haka kawai ka tara mata su dinga wannan irin hayagaga a cikin gida, su dinga masifa suna ta faɗa. Sai ka ce kaji? Wani irin masifa ce wannan ta dame ka? Eh? Ya za su ja mana bala'i a cikin gida hakan nan? Ka kasa yin komai kai kuma.
Wallahi Hajiya, kawai ba dai saji ne. Ina iyakacin ƙoƙarina don in fahimtar da su yadda abubuwa suke. Amma kawai mutane ne inda kika san 'ya'yan birai idan ba sun yi ɓarna ba gaba ɗaya ba sa jin daɗi.
A'a to tunda ba sa ji ba za su iya ba. To abin da nake so kowace ka tattara su, kowace ta tafi gidan ubanta. Su tafi can su je su karata tun kafin su ja mana wani bala'i a cikin gidan nan da wanda ba za mu iya ɗaukarsa ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Nan ba.
It's okay Hajiya. Ni zan ɗauki mataki insha Allah. I will do everything possible don ganin sun zauna lafiya kusa.
Yawwa.
Ina tabbatar miki cewar ba za ki sake jin wata hayaniya ba in dai daga gidana ne. And I promise you that.
To ka ɗau mataki. To ka ɗauka. Na gaya maka. Ka san yadda za ka ɗau mataki.
Tun wani ma ya je.
Sai an jima.
Ya an jima.
Maganar banza maganar wani. To duk abin da kuke yi ya zo kunne na. Kuma na gaji da irin wannan shigantuka da kuke yi. Ku kenan kai wai tambaye ku, a kai na aka fara yin mata biyu? Na ce a kai na aka fara yin mata biyu? To dan me za ku bari ni mahaukaci? Billahi kai wallahi ku bar ganin ku gaba ɗayan ku zan iya yin wajen da ku alƙur'an in yi sabon zubi. Kun san na isa, wallahi zan iya sabon zubi kaf in yi waje da ku. Ke ban ga miki idan muna magana ki zai mun gurgun wannan gurgun da kan nan ba shegen kai kaman makawan jaki. Billahi lazi ki ni wallahi zan rabke ki.
Haba dakta. Dan Allah ka yi haƙuri. Daga yau ba za a sake ba, an daina.
Ƙarya ne. Ƙarya ne, so nawa ana faɗin wannan magana.
Doctor, ka yi haƙuri. Wallahi tallahi kuskure na ne. Na sani kuma wallahi ba zan ƙara ba. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Hai hai. Ƙarya banza ƙarya wofi. Billahi lazi kai kaf ɗinku kaf waje zan yi da ku.
Alƙawari fa aka ce an ɗauka. An daina, komai ya zo ƙarshe, Allah ya huci zuciyarka.
Shikenan.
Ko kuwa?
Haka ne.
Da gaske kun ɗau alƙawari? Kun ɗau alƙawari? To, ki ce yasin.
Yasin kuwa.
Kama ki ce yasin.
Yasin kuwa.
Ka zai yasin sosai da bakin Hausan ki.
Cewa ne yasin. Ya, kin gane ai. A haɗo maka wani abu?
Wai ma.
Haba sweetheart. Ya kake wannan abu?
In ana so a cuci mutum sai a fara su da hadalin waye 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 honi.
To yanzu da kai mun murmushi.
Allah?
Eh.
Hajiya Inna, kin san dalilin da yasa na kira ki? To. Ba komai ba ne yasa na ce ki zo. Yarki. Ki ja mata kunne.
To Hajiya.
Yarki a gidan nan ta damu mutan gida. Ta hana zaman lafiya. Kullum a masifa take. To amma ba za ta je ta sa min ɗa ya zama mai ciwon zuciya ba. Kin gane ko? Idan ba za ta zauna lafiya da shi ba, to za ta koma gida. Zan sa ya sake ta ya auro wasu.
A'a Hajiya.
Namiji mijin mace huɗu ne.
A'a Hajiya, ai haka.
A sai ai mana.
Ai haka, ai haƙuri.
Ha? Sai ai mana na gani ba ƙata za ta yi ruwa.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. In Allah da zan ja mata kunne.
A to.
In Allah da za a kuma ba.
A to ki ja mata. Da kyau ki ja mata.
Ki yi haƙuri Hajiya, Allah ya wuce zuciyarki.
To amin.
Za a zawo.
Ni na yi mata, na yi mata, na yi iya bakin ƙoƙari na riya ɗan.
Hajiya.
Yawwa. Sai ku bincika ku gani.
Allah ya wuci zuciyarki Hajiya, in Allah da ba za a kuma ba.
To Allah ya sa haka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wuci zuciyarki.
Dan ba haka ba zai sake ta.
Hajiya ba ai haka ba, ba ai haka ba, a'a Hajiya.
An yi ma an gama. Dan tace ba za a zauna lafiya ba.
A'a Hajiya.
Oho.
Allah ya huci zuciyarki, shi ma a bashi haƙuri Alhaji.
In to a.
A yi haƙuri, zan mata faɗa insha Allah. Za ki ga canji in Allah ya yarda.
Ta ji sosai.
In Allah ya yarda za ta ji in Allah ya yarda.
Ta ji sosai. Ta.
To na gode, to na gode, sai an jima.
Bari an jima a kai ki gida kika ce za ki
Kin je ci abin da na gaya miki. Kika sake kika dawo gida. Na rantse miki da Allah. Na rantse miki da Allah kika sake kika dawo gida. Ɗakin kaji ma. Ɗakin kaji sai ya fi ki. Ɗakin kaji sai ya fi ki daraja. Kika kuma sake kika wani irin rayuwa ce wani yanzu uwar mijinki da baki ta gaggaya min halayyarki. Wanda ban san ki da su ba saboda me?
Ki haƙuri Umma. Insha Allahu ba zan sake yi ba. Na yi miki alƙawari.
To shi kenan, sanin kanki ne. Duk matar da ta tashi hankali a gidan mijinta sanin kanki ne mala'ikun rahama suna fushi da ita saboda me? Abin da ba halinki ba? Me ya ja wannan abu? To kin dai ji. Na dai gaya miki kuma ba zan fasa ba abin da na yi niyya in kika dawo min.
Insha Allahu Umma ba zan sake yi ba.
To shi kenan.
Kuma wallahi nima ina neman rahama Ubangiji na.
Na dai gaya miki ƙaunarki da rahamar Ubangiji shi zai sa ki zauna lafiya. In kina son ki samu rahamar Ubangiji.
Ki bi aurenki, ki kuma zauna lafiya. Na dai gaya miki zance na da ke kenan, sai an jima, na tafi gida.
Ita ma zan ba ta haƙuri, zan je in raka ki.
To na tafi. To shi kenan.
Kuma ni ma ina son rahamar Ubangiji.
To shi kenan ƴata, Allah ya albarka.
Mu je in raka ki.
Allah ya albarka.
Amin amin, na gode sosai.
Umma, ina kika ne? Ina ta neman ki.
Sau wannan kwalliya haka sai ka ce za ki gidan biki haka fa.
Umma, kin manta yau na ce miki zan je gidan su Zainab?
Oh, ƙwarai haka ne, kin gaya min za ki je. Zuwa ne na aiki direba, akwai abubuwan da nake buƙata kuma sun yi ƙasa a kicin, na ce jiya ya siyo mini.
Umma, kin san dai maganan kishiyar nan, dole sai na je ina ta danne mata zuciya. Kin san Zainab da zafin kishi fa.
Lallai ka, na ruwan uwar gida sarautar mata. To mace ce tana zaune ita kaɗai, hankalinta a kwance da mijinka da 'ya'yanka. Lokaci guda a ce za a kawo maka ƙari. Ƙarin nan kuma ya zo ya zame maka masifa da jarabar da take nema a sanadiyar da za a fitar da kai daga cikin gidanka. Ai ko dole ne hankalinta ya tashi.
Haba Umma, ai abokiyar zama aka karo mata.
To shikenan.
To sai na dawo.
To, a da lafiya. Masu dannan ƙirji da ba kya so a yi zancen kishiya. Dole ne ko kana zaman zaman ka lafiya ka abin da zai zame maka fitina.
A'a. Ke da bakin ki kike min irin wannan kirari?
To ba gaskiya na faɗa ba?
Ah, gaskiya dan gaskiya kika faɗa. Amma wai in na duba irin zafin adawar da kike da shi na wannan al'amari, ai ban taɓa tunanin zaki saurin karyewa ba.
Ta yi wannan shine zai tabbatar maka da cewa nasihan da kai min na ɗauka kuma da ita nake aiki. Kaga kenan na canza.
Wannan gaskiya ne kuma wallahi na yi farin ciki. Eh,
Allah ko? Amarya!
Na'am.
Wai kadda ya ce tim ne.
Ai cin gaya maka sosai ma.
Ai,
A'a. Hakkin gama yankawa ne?
a ai yau
Ya ba ki gama yanka ba.
kai ya kamata ka yanka ka nan. Kai ya kamata ka yanka.
Ku kuma ku sha? Eh, ba ki sani ba. Albishirinki. Ai babu abun farin ciki ga mai gida ya ga yana daɗaɗa wa matarsa ne. In dan dai wai a yanka. Amma sai na fara shan cin moran wannan waje.
Ya kake kallon can?
Ai nan ne. Eh eh.
Ba na son haka ma.
Allah ko ai sun daga bakin nan ai.
A'a. Dama magana mu na jiya na ce zan je gida in gaida Hajiya. Shi yasa nake neman izini.
Na yarda na amince na ba da izini.
Alhamdulillah. To sai na dawo kenan.
To ai abin da ya kamata ai kawai ni ma sai mu tafi ko?
A to. To fa ta ƙara sainin fa. Tim ɗin nan ya ƙara ƙarfi.
Ah, ai na san ni wallahi kin ga na daga hannu. Wallahi an daga.
To shi kenan, to tashi mu tafi sai mun dawo.
Sai kun dawo, sai kun dawo.
Aha.
In yi so in na shanye na kai kicin.
To ba damuwa.
Waye? Ina zuwa. Yawwa. Ina zuwa. Yes.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya kalau.
Zainab tana gida?
Eh, me kika ce?
Na ce Zainab tana gida?
Zainab? Ta dan fita ta je anguwa.
To, don Allah in ta dawo ka ce Samhat ƙawarta ta zo neman ta ba ta nan.
Eh, somehow. To.
Sai an jima.
To. Eh, baki ji ba baiwa Allah. To, baki ji ba. Iya. Yaya sunan malamar? Somehow. To, baiwa Allah, karki asarar wannan kwalliyar taki. Tunda Allah ya kawo ki, ita kuma wacce kika zo nema ba ta nan, to ki tsaya, ki amfana in amfana. Zan baki maƙudan kuɗaɗe minti 30 ki amfana in amfana.
Ban fahimce ka ba.
Wato abin da nake nufi, wannan shiga da kika yi ta yi kuma za ki amfana an amfana. Minti 30 ya yawa, an baki maƙudan kuɗaɗe, kake asarar kwalliyar nan.
Fa iyazu billahi. An gaya maka ni shashasha ce irin ka? Ko an gaya maka ni ƴar iska ce irin wa'annan matan irin ka?
Me ya kawo maganin in shaci? Eh? Wa ya sani abu ga duhu? Ca aka ki amfana in amfana.
Ina ƙawar matan taka?
A to, kawan mata ta ke ma kace iya ce.
Kai wani irin ɗan iska ne?
To wa ya sani abu ga duhu, kai dai ba ka ga mutum ba. Ke ki tsaya ki fahimci ne ban ce ki ji. Ya. Na mata lalaɓuwa ce.
Salamu alaikum.
Alhaji.
A'a. Dakta lafiya?
Lafiya.
A ba lafiya.
Alhaji.
A'a. Alhaji. Lafiya kuwa?
Lafiya kalan eh? Kalau nake, wato bacci na tashi.
To na ga mun maka gida a nitse, amma kuma yanzu mun dawo mun ganka duk ka wani firgice ka gigice.
Ya hala yunwa yake ji. Bari mu je mu dan haɗa maka abinci ko?
A'a, ba sai an yi abincin ba. Ai ba za a shiga kicin ba tunda dai kuka tafi ba abincin ba, sai a bar abincin kawai.
To idan ba a shiga kicin ba, mu me za mu ci kenan?
Sai in je in siyo muku. In je kanti a siyo muku irin wanda kuke so.
Alhaji, lafiya kana miƙa? Na ce ba, sweetheart.
Lafiya, lafiya, lafiya ta kalam. Lafiya ce.
Exercise kake yi? To, na ce sweetheart cewa na yi Sama bata zo ba?
Ye?
Sama.
A a a.
Ta kira ni a waya ta ce ga ta nan zuwa, na ce mata na fita, amma ni mini ba zan daɗe ba zan zo.
Eh, wanda na ci ta ce za ta zo kenan?
Eh, nufinta ba sun yi waya da ita ta ce za ta zo ta same ta ba.
Sama. Wato ba dai wanne zo, ba wanne zo.
Ba kowa? To. To ai ya kamata ki je ki wanka ko?
Ka kai ba wanda zai wanka, ba fa za a yi wanka a gidan nan ba. Ba za a yi wanka ba.
Ba za a yi wanka ba Alhaji. Daga anguwa muke ka ce mana ba za mu yi wanka ba?
Saboda
Cabɗi. Ki je dan Allah ki.
A ke.
A'a. Alhaji lafiya?
Ba wanda zai wanka.
to wankan ma ba za mu yi ba?
Alhaji.
Ba za a yi wanka, ba za a yi wankan nan ba na ce.
Alhaji yau ne sha.
Yau gaba ɗayan ku idan da mai jin wanka ya tafi ɗakin mai gadi.
Kai.
Tafi ɗakin mai gadi.
Mai gadi.
Mai gadi? Matan gida da zuwa ɗakin mai gadi yin wanka ina magana? Anya ku dakta kalau kake?
To tun da ka hana ta bari ni in je in yi wanka to.
Ke ba fa za a yi wankan nan ba yau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yau yana cin dariya.
Me ke damun ka ne? Eh.
Kuma sai ki shige.
Ya haƙuri. Na shigo ne ina sauri hankali na a tashi. Yarinya ce ta fita tun safe ta ce min za ta zo gidan nan. Gashi yanzu har dare yayi bata koma ba, shine hankali na ya tashi na biyo sawunta.
Ke tun safe dai yarinya ɗaya ce ta shigo nan. Wata ƴar fara haka mai ƴar doguwar riga, rigar jaja jaja haka da ɗan maru maru haka.
Kwarai kuwa fara ce. Ja. Tabbas ita ce. Ita ce, ita ce.
Maru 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 haka.
Ita ce, ita ce. Bari ne.
Okay. To ba da amma da
Assalamu alaikum.
A'a. Umma. Ke ce a gidan namu?
Wallahi na yi.
Sannu da zuwa.
Yau wasani na yi.
Ina kuma Samhat?
Ki tambaye ni bayan tana nan gidan?
Wallahi Umma bata zo ba. Na tambaye mai gidanmu ma ya ce bata zo ba, babu wanda ya zo wallahi.
Eh ƙwarai, ƙwarai bata zo ba ƙwarai, ƙwarai.
Bata zo ba dai.
Bata zo ba ko? Ko?
Ka ce ba ta zo ba.
Yau bata zo ba.
Bata zo ba dai.
Bata zo ba Umma, amma dai ta kira ni ta ce za ta. Lafiya baki kira ta a waya ba?
Barka.
yawa, sannun ku ranka yi.
Yawwa sani.
Sannun ku ranka yi.
A ka gane wannan hajjar ko?
Eh, na gane ta.
Yawwa, ta gaya mana akwai wata yarta tana nan a ciki har yanzu bata fito ba ko tana ciki.
Eh, tana ciki yarinyar.
Har yanzu tana nan a ciki?
Tana ciki dan ta shiga amma ban ga fitarta ba. Ta shiga. Tana nan a ciki.
To bara mu shiga.
Okay, to shikenan ranka dai bari in sanarwa da Alhajin.
A'a.
Sai abin nan.
Ai ba sai ka je ka doka ta ba mu izinin mu shiga ko ina mu bincike. Sai dai mu shiga da kai tare.
To ba matsala.
Yawwa.
Mu je. Okay, bari in ɗauki hulata.
To ɗauko. A sunana Inspector Gali Nuhu. Ka gane wannan matar?
Ƙwarai da gaske na san.
To ta gaya mana tana da tabbacin cewa ‘yarta ta zo nan gidan. Bata bar kuma gidan nan ba. Haka mai gadin ka ya gaya mata.
Ke ba kin zo nan ba nace miki ban ganta ba. Ai ban ganta ba.
Kaga ina ‘yarta take?
Na ce ba na ce miki ban ganta ba.
Mai gadi ya tabbatar min da cewa ‘yata ta shigo gidan nan daidai da kayan da ta sa kala kayanta ya faɗa kuma bai ga fitarta ba. Kuma ta gaya min nan gidan za ta zo.
In ji kai a gidan uban wa aka yi haka?
Na ga shigarta. Amma wallahi ban ga fitarta ba.
Ah! Aljana ce?
Kai, ka shiga ka dudduba ko ina ka cikin ɗin ko ina ka gano mana. Maza!
Ka dudduba. Kai, kai!
Me wannan Alhaji?
Ya?
Umma. Lafiya?
Nijar.
Mai gida Umma.
Lafiya?
Wa inna ilaihi. Umma me ya faru?
Ba abin da ya faru, ‘yata ake nema.
Kun ga ‘yar wannan mata a nan cikin gidan?
Wallahi tallahi officer. Zuwan mu kenan wallahi. Muna shigowa Umma ma tana shi. Ta tambaye mu muka ce wallahi ba mu ganta ba. Ko mai gida?
Yawa ba mu ganta ba. Ko?
Eh.
Ko mun ganta a gidan nan?
Kuma wallahi muna shigowa Umma ma ta shigo. Take tambaye ta wallahi ba mu ganta ba.
Ba mu ganta ba.
Malam Sani. Ka ganta?
Na ga shigarta amma ban ga fitarta ba. Ina nan tun safe.
Na ce ba mu gani ba mu ganta ba ko?
Ya. Ka shiga ko ina da ko ina. Ka sake zuwa ka dudduba ko ina da ko ina. Inda ta gaya maka duk ko ina ka shiga.
Ka duba ko ina, hatta su to duk ko ina ma a duba.
A'a, ai ba inda za a gani.
A ce mutum kamar bera ya fita rami ya fita an neme shi an rasa a cikin gida?
Ta shigo nan.
Ga shi nan ki tambaye mai gadin ku shi ya ce min ta shigo kuma bai ga
Malam Sani ka ganta?
Faɗi tsakani da Allah.
Ta shigo amma ban ga fitarta ba.
Bacci kake yi.
Ido na biyu ba ina
Akwai magana a ƙofar na cikin.
A nan din?
Na danna ina.
Je ya buɗe, ai gidansa ne, je ya buɗe.
Ina? Menene ka gani kai? Ka ganta ne?
Mu je Alhaji.
Dokta wani ɗaki ne ke kulle mu je?
Kaga Alhaji, tashi mu shiga ciki ka buɗe mana ciki mu gani. Tashi ka shiga mu shiga ciki ka buɗe mana.
Ba wani zancen ofisa.
A ba mu wuri daga ni sai kai don Allah.
A'a. Ka zo mu je ciki ka buɗe mana ƙofa mu gani abin da yake a ciki.
Daga ni sai kai.
Tashi mu je Alhaji, yi haƙuri. Kada mu wulaƙanta ka.
Ya?
Eh.
To wai me?
Zaka ya daɗe a je ya duba mana wannan
A ina nan fa ga gidan.
Ina gani?
Shi ne mai gidan, je ka buɗe a gani ko ma menene, ai ne ma ake yi.
Ba nan ba, nan za ka da gidanka kuma sai na nuna maka hanyar.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha.
Shiga uku, taimake ni yalla bai.
Alhaji, wallahi.
Ya kace ta ya sa ta a bayan gida. La ilaha illallah.
Ka cuce mu wallahi.
Dakta kawai dawo, dakta ya kai da ita da mai kai mata da dakta mai kai.
Me kai maka za ka kace min ya la ilaha illallah, ya cuce ni ya gama da ni a duniya Allah.
La ilaha.
Alhaji bai kai mata. Me yasa ka kashe ta Alhaji, me yasa?
La la.
Me kai kana wani fama?
Wayo Allah na, wayo Allah.
Me wani yawo kana wani ruwan baki sai kake wanda ya samu matsala.
Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga uku.
Yanzu abin da nake so, ka yi waya ambulance ta zo ta ɗauki gawar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Shi ke nan da raguwa guda ɗaya ya kashe ta.
Kai, la ilaha illallah.
Allah ya isa, dokta Allah ya isa ba ya ce maka ba.
Wallahi ba mu kai mana adalci ba.
Kenan.
Kishin su ne
Zumunci ta kawai. Ta taɓa zumuncin Allah kuma ya kashe min ya na shiga uku ni yanzu.
mata